Da suke saba dokokin Allah irin suwa? Irin ustazai. Nakan buga misali in ce ka lura da kyau, ustazai ba sa sallan nafila, ba sa yi. Ka kalle su da kyau, ustazai ba sa karatun Alkur'ani. In ga ustazi na karatun Alkur'ani, ƙila ɗalibi ne da malamin shi a aji ya tirsasa shi, amma ga kawai ya ɗauki Kur'ani yana karantawa, ustazi baya yi. Don Allah, duk wanda yake da wani ustazu da ake cewa ustazu ne a unguwansu, ya sa ido ya gani da kyau, ta ga ba sa yi. Waya ce an kira sallah, kaga ustazai sun zo masallaci da wuri, an zazzauna, an yi nafila, ana tasbihi ko ana karatun Kur'ani kafin liman ya zo a yi sallah. Ustazai ba sa wannan aikin. Kun gano wannan da kyau ko? Ustazan da shekara 20, 30, 40 baya, jama'a, suke wannan abun. Idan ustazi ya riƙa, bai samu sallan jam'i, sai an kusan gamawa ne ustazi yake zuwa. Sannan duk wani hatsaniya da rikici na addini akwai bakin ustazi a ciki. Shi sa irin waɗannan ustazan suke raba kan al'umma. Tsammaninsu su yan sun yi karatu, sun san abin, saboda haka raini ga abin ya taso. Allah ka ji kan Mala Albani, yana faɗi yana cewa in ka je Jami'atul Islamiyya, za ka je ka samu waɗannan 'yan jami'an waɗanda suka daɗe, za ga ko haɗa sahu ba sa yi. Sai ga mutum ya yi kabarin sallah kawai ya saki hannun haka kawai kabar, ya saki kafa. In ya ga an ga mutum yana kaf kaf, sai ya ce sabon salafi. Mala daɗe na wannan maganar. Ɗabi'un ustazai ne. Yan jama'a, kada ku kalli abin da Yahudu kaɗai suka yi, ku kalli abin da ke faruwa a cikinmu. An gano wannan da kyau ko? Domin ka ɗauki izina ga waninka don kai taka tsantsan ga abin da kake yi. An gano wannan da kyau ko? Ka ɗauki izina da waninka don kai taka tsantsan da abin da kake yi. Yanzu wannan ayar ba ta cikin al'umma ne kwata-kwata? Jama'a, mun fahimci wannan? Tana nan fa, amma yau ake wayen gari musulmi suke samun kansa a cikin me irin waɗannan rabuwa da saɓani.